Awa 24 da suka gabata, duniya ta kusa haukacewa baki ɗaya. Tankokin yaƙin Isra'ila sun shiga ƙasar Siriya, inda suka karya dokokin ƙasa da ƙasa da aka shimfiɗa. Wani mummunan tarko ya dabaibaye wuyan ƙasar Lebanon, wanda ke nuni da ɓarkewar wani mummunan yaƙin basasa. Ƙurar yaƙi a tekun Fasha na ci gaba da tashi sakamakon arangamar gaba da gaba tsakanin Amurka da Iran. Daga gabashin Turai kuma, fadar Kremlin tana cikin wani irin shiru da ke gabanin ɓarkewar guguwar makaman nukiliya. Amma bari mu fara daga inda ake kaɗa sabbin gangunan yaƙi. Masu sauraro, daga kudancin Siriya, musamman a ƙauyen Abdin wanda ke yammacin karkarar Dara, abin da ya faru ba ƙaramar arangama ba ce. Balma za a iya cewa karya kashin bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ce ta shekarar 1974. Jiragen helikwafta da jiragen marasa matuƙa drones na Isra'ila sun fara share fage. Sannan tankunan yaƙi da dakarun ƙasa suka ratsa har cikin zurfin yankunan Siriya. Suka shiga yankin, sannan suka kafa shingen binciken soji kamar suna wani yawon shaƙatawa. Amma sai dai ba su yi tsammanin irin martanin da za su samu daga asalin masu ƙasar ba. Nan take fararen hula marasa makamai a yankunan Abdin suka fusata, suka fito domin tare hanyoyi da kuma kalubalantar motocin yaƙi da duwatsu, sannan kirajensu a buɗe. Isra'ila na ikirarin cewa wai tana farautar wasu mayaka ne da suka ɓuya tare da tsaftace yankin baki ɗaya. Amma gaskiyar maganar ta fi haka muni. A yau, Isra'ila na ƙoƙarin kafa sabon tsarin tsaro ne wanda zai shiga cikin ƙasar Siriya da kusan tsawon kilomita 4, inda za a ƙwace murabba'i 400 da kudancin ƙasar. Sai dai, tambaya shine, me yasa Isra'ila ta fara wannan aikin a yanzu? Masu sauraro, Benjamin Netanyahu yana neman tsira ne. Mutumin ya san cewa ƙarshen rayuwarsa ta siyasa na gabatowa, saboda haka ya zama dole ya rura wutar yaƙi a duk wani ɓangaren da zai iya. Yana so ya jefa sabuwar gwamnatin Amurka, musamman Donald Trump, a cikin wani rikici mara ƙarshe. A gefe guda kuma, muna ganin yadda gwamnatin Damascus ke buga wani wasa cikin haƙuri da dabara. Siriya, wadda ta fito daga halakar da ta ɗauki shekaru 14, ta ƙi yarda a jefa ta cikin tarkon Netanyahu. Tana ci gaba da bin dokokin ƙasa da ƙasa tare da dogaro da matsin lambar diflomasiyyar Amurka don tsayar da wannan haukan na Isra'ila. Amma babbar tambayar da ke ba da tsoro a yanzu ita ce, har yaushe Siriya za ta iya ci gaba da ɗaukar waɗannan har-haren kafin haƙurinta ya ƙare? Sannan kuma wanne mataki za ta ɗauka idan wutar da za ta iya cinye ɗanye da busasshe ta ɓarke? Amma daga Siriya bari mu koma kan wata masifa da ke shirin ɓarkewa a ƙasar Lebanon. Masu sauraro, abin da ke faruwa a Lebanon ba yarjejeniyar zaman lafiya ba ce. Wata takarda ce kawai ta rura wutar yaƙin basasa. Dukkanmu mun ji yarjejeniyar da aka ƙulla mai shika-shikai guda 14 tsakanin Lebanon, Isra'ila da kuma Amurka, wanda a bayyane yarjejeniyar wata rahama ce, amma a ɓoye zallar azaba ce. Masu sauraro, bari mu duba shika-shikai na huɗu da na biyar a cikin yarjejeniyar, domin a nan ne gubar take. Shika-shikai na huɗu a cikin yarjejeniyar ya tilasta wa gwamnatin Lebanon da ta tabbatar da ikonta da kuma ƙwace makamai daga hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ƙungiyar Hezbollah, wanda wannan na iya zama kamar wata buƙata ce ta al'ada da ƙasa mai cin gashin kanta. Abu na biyu kuma, ko na ce shika-shikai na biyar, a nan masifar take. Wannan ɓangare ya baiwa Isra'ila cikakken haƙƙin ci gaba da zama a cikin yankunan Lebanon ba tare da ficewa ba, har sai bayan sojojin Lebanon sun aiwatar da shika-shikai na huɗu. Shin masu sauraro, kun fahimci girman wannan tarkon kuwa? Bari na fito muku da abin fili. Isra'ila na cewa sojojin Lebanon, ku shiga rikici da su da zubar da jini a titunan Beirut da kuma kudancin ƙasar. Idan kun gama kashe junanku, daga nan zan yi tunanin ficewa. Masu sauraro, wannan wani lissafi ne na asara mai halakarwa. Sojojin Lebanon da dukkanin kishin ƙasarsu ba za su iya ɗaukar wannan aiki ba tare da sun raba kan al'ummar ƙasar ba. Kuma idan ba su yi ba, Isra'ila za ta ci gaba da zama a Lebanon da hujjar cewa gwamnatin Lebanon ba ta aiwatar da yarjejeniyar ba. Bugu da ƙari, akwai shika-shikai na 13 wanda ya baiwa Isra'ila cikakken kariya daga fuskantar kowace irin shari'a ko zargi a idon duniya game da laifukan da ta aikata a baya, wanda hakan ke nufin cewa an jefa Lebanon tsakanin gudumar mamaya da makabartar yaƙin basasa, kuma wuta na iya tashi a kowane lokaci. Amma idan har kuna tunanin wuta ta lafa a yankin Sham, to ku kalli tekun Fasha. Ruwan tekun Fasha na ci da wuta a zahirin gaskiya. Ƙasar Iran, wacce ta lura cewa an ƙwace mata ikon sarrafa mashigin ruwan Hormuz, bayan fara amfani da hanyar kudancin Oman, ta yanke shawarar jujjuya al'amuran. Da tsakar dare Iran ta kai hari kan wani jirgin ruwa mai dakon mai mai suna Kiko. Wannan wani sako ne a bayyane cewa babu wanda ke da iko a nan sai mu. Wanda ba a wuce wasu 'yan awanni ba, Amurka ta kaddamar da har-harar ramuwar gayya, inda ta ruguza rumbunan jirage marasa matuka da na'urorin hangen nesa, wato radars, a cikin garuruwan Iran. Amma sai dai Tehran bata shiru ba. Dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun yi ruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan sansanonin sojojin Amurka a ƙasar Kuwait. Wanda a tsakiyar wannan hauka aka yi wani mummunan haɗari wanda har yanzu ba a san ainihin gaskiyar abin da ya faru ba. Wani jirgin helikwafta na kamfanin Aramco na Saudiya ya yi haɗari inda mutane 14 daga ciki suka rasa rayukansu. Wanda wannan haɗari ya faru ne a kusa da Bahrain, daidai lokacin da jiragen yaƙi marasa matuka na Iran ke wucewa a sararin samaniyar ƙasar. Sai dai tambaya shine, shin wannan haɗari ne na al'ada ko kuma kuskuren wani makami mai linzami ne? Masu sauraro, a yanzu babu amsar wannan tambayar, sai dai kwanaki masu zuwa za su bayyana gaskiyar abin da ya faru. Sai dai a nan ne shugaban Amurka Donald Trump ya fito ya wata magana mai matuƙar sanyaya jiki sannan mai jan hankali sosai, inda ya ce idan har Iran ta bari muka fara amfani da ƙarfin sojanmu, to Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta taɓa ci gaba da wanzuwa ba a duniya. Wani cin alwashi ne na goge wata ƙasa baki ɗaya daga doron ƙasa. Wanda a yanzu haka za mu iya cewa yankin tekun Fasha yana zaune ne kan wata gangar bama-bamai, wanda duk wani ɗan turtsatsin wuta ko wani kuskuren lissafi ƙanƙani zai iya haifar da abin da zai shafi yankin baki ɗaya, wanda ba zai raga wa kowa da kowa ba. Amma masu sauraro, bari mu ɗan bar Gabas ta Tsakiya mu tsallaka zuwa yankin Rasha mai tsananin sanyi, inda ainihin tsoron yake. Ukraine ta ƙara zafafa kai har-haranta ta hanyar da ba a taɓa ganin irinta ba, inda ta harba jirage marasa matuƙa guda 660 a rana guda. Ta lalata matatun man Rasha daban-daban da rukunin masana'antun soja na Titan, wuri mai ban tsoron da ake kera na'urorin harba makamai masu linzami da kuma makaman ranar kiyama. Sai dai shin Rasha ta mayar da martani? Tabbas masu sauraro, ta yi hakan. Ta kai hare-hare kan jiragen sama tare da murkushe jiragen yaƙi ƙirar MiG-29 da kuma auna jiragen ƙasan da ke kawo tallafi daga ƙasashen yamma ta hanyar ƙasar Poland. Amma akwai wani abu da ke faruwa wanda ba a saba ganin shi a al'adance ba, wato wani yanayin shiru a fadar Kremlin. Ƙasar Rasha na fuskantar manyan hare-hare a muhimman yankunansu, amma shugaban Vladimir Putin yana ci gaba da wani irin shiru mai ban mamaki. Wannan shiru fa ba fa wai yana nufin rauni ba ne, a'a, shiru ne da ke gabanin yin amfani da muggan makamai masu kama da na ƙare dangi. Wanda a jiya kafofin yada labaran Rasha sun fara bankaɗo labarai a sirrance cewa manyan hafsoshin sojojin Rasha suna matsawa Putin lamba fiye da kima. Sai dai tambaya shine, me suke nema? Masu sauraro, suna neman a kai harin makaman nukiliya na gajeren zango kan babban birnin ƙasar Ukraine. Sai dai ta yaya? Fadar Kremlin tana gwada tunanin al'ummar Rasha ne, tana kuma sanya ra'ayin yin amfani da makaman nukiliya a zuciyarsu a hankali domin dakatar da ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma tilastawa Zelensky ya miƙa wuya. A yanzu ba wai maganar yaƙin gargajiya muke ba, muna magana ne kan ƙarshen duniyar da ke tunkaro mu da saurin gaske. Kuma a tsakiyar wannan hauka gaba ɗaya akwai wani labarin sojan Rasha mai suna Alexander Drida. Wannan wani soja ne da ya yi amfani da basirarsa da ƙwarewarsa har ya samu damar gano wata mafakar maɓoya ta ƙarƙashin ƙasa da sojojin Ukraine ke amfani da ita, kuma ya fasa ta shi kaɗai ta hanyar jefa bama-baman grenades a ramukan shigar iska. Wanda a yanzu labarin wannan soja shine a kan gaba a shafukan jaridun yankin. Masu sauraro, a yanzu muna rayuwa ne a cikin wani irin zamani wanda abubuwa suka ci kurkuɗe ta hanyar da ke da ban tsoro. Abin da ke faruwa a karkarar Dara yana da alaƙa da waccan yarjejeniyar mai guba a Lebanon, kuma yana da alaƙa da makamai masu linzami da ke ratsa sararin samaniyar tekun Fasha. Dukansu kuma suna da alaƙa da maɓallin harba makaman nukiliya a Moscow. Wannan wani irin filin wasan dara ne wanda 'yan wasan suka yanke shawarar kifar da allon wasan da dukkan abin da ke kansa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.